Shekaru 2 da watanni 4 ko kuma wata 28. Dalilin kenan da ɗiyan zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, suka fitar da wata wasiƙa a wannan rana wacce a cikinta suke ga kukan zuci.
Mu abin da muke kira ga ƙasashen duniya su dibi halin da muke ciki a matsayinmu na marayun ƙarhi, uwayenmu da ransu amma ba mu ganin su. Kuma cikin irin yanayin da ake riƙe da su, abin da yake cuta ma rayuwar bil'adam, ba su ganin hasken rana, ba su motsawa, ba su tahiya, babu wani wanda yake kawo musu ziyara.
Kamar yadda yara suka rubuta a cikin wannan wasiƙa tasu, suna masu cewa yau watanni 28 da ake ci gaba da garkuwa da babansu da kuma mamarsu ba bisa kan ka'ida ba. Ko da yake a cikin wasiƙar tasu sun ambato jerin zarge-zargen da suka ce waɗannan sojoji da ke saman madafun iko suna yi ma baban nasu, alhali har ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata Bazoum ne shugaban ƙasar mu ta Nijar. Yaran suna masu aza ayar tambayar cewa ƙaƙa za a yi a zargi babansu da laifin cin amanar ƙasa ko kuma da taɓarɓarewar tsaro, alhali jerin wuraren da sojojin suka ambato cikin sanarwar tasu bayan san aiwatar da al'amarin 26 ga watan Yuli, suka ba da misali da Chinagodrar, Inates, Anzuru da dai sauransu. Alhali a cewar wasiƙar yaran, kowa ya sani lokacin kwaruwar waɗannan tashe-tashen hankula da suka yi sanadiyar salwantar rayuwar mutane da yawa, ba babansu ba ne ke da kwai saman kujerar mulki, hasali ma tsohon shugaban ƙasa ne Isuhu Muhammadu. Sannan kuma a cikin wasiƙar yaran sun yi bayani dalla-dalla inda suka nuna damuwarsu sosai-sosai akan cewa hujjoji da dalilan da sojojin suka yi amfani da su ta hanyar gabatar da su a gaban kurdeta wasu kile USB ne da wani kwafin takarda, alhali su suna da masaniyar cewa wallafa ta ƙarshe da aka yi saman shafin Twitter na babansu ya yi kira ne a kan ma'abuta demokaradiyya su tashi tsaye gaba ɗaya baki ɗaya tamkar mutum guda su kare muradun demokaradiyya cikin ruwan sanyi ta hanyar bin doka da oda. In ba shi ba, in ji wasiƙar yaran, babu wata hujja ko wani dalili da za a ce an yi amfani da shi a ranar 14 ga watan Yulin shekara ta 2024 da ta gabata domin hidda ma babansu rigar kariya. Har ila yau yaran sun yi bayani dalla-dalla cikin wasiƙar tasu akan cewa babu inda babansu ya yi kira shugaban ƙasar Faransa ko kuma ya kiri sakataren harkokin wajen Amurka, kamar yadda su sojojin suke zargin shi da laifin cewa ya yi kira akan a kawo ma Nijar hari. Sannan kuma abin da ke damun yaran a cewar su cikin wasiƙar tasu shine kasa gurfanar da ma'aikin nasu da aka yi a gaban shari'a saboda gudun tonin silili akan abubuwan da ka iya biyo baya. Har ila yau sun yi bayani akan cewa ma'aifiyar tasu, duk da cewa an ce ta tahi, ta ce a'a, sam sam sam, ba za ta iya tahiya ta bar mai gidanta ba. Har ila yau yaran sun nuna damuwarsu akan abin da suka kira yanayin lahiyar uwayen nasu, kasancewar tun daga ranar 26 ga watan Yuli kawo yanzu ba su ga hasken rana, ba su yawatawa su motsa, abin da ka iya cuta ma lahiyar bil'adama. An raba ma'aikon nasu da wayarsu ta talho, ba su da labarin kowa, kowa baya da labarinsu, sai daga bisani aka ba su damar su zanƙi magana da uwayensu kowane sati 2. Kasancewar uwayensu na raye, amma duk da haka an maida su marayun ƙarfi. Suka ce su ma suna buƙatar su rayu kamar kowaɗanne irin yara da suke rayuwa tare da uwayensu, saboda kowace safiya gami da maraice suna tashi cikin baƙin ciki da zulumi, alhali dukkan laifukan da ake zargin babansu da laifin aikatawa ba a ƙarƙashin mulkin shi ba ne aka aikata su. Amma abin da kenan yana ƙara ba su mamaki, yana tunzura su, ana nuna musu wariya ga hili ƙarara. Shine abokin shi tsohon shugaban ƙasa da dukkan waɗancan abubuwa suka faru zamanin mulkin shi, hankalin shi kwance, lahiyar shi lahe, ba abin da ke damun shi, sai ma jami'an tsaro FDS kin da aka bashi da yawansu ya kai guda 80 da ke ci gaba da kula da lahiyarsu. Yaran suka ce su ba buƙatar su ba kama shi ko kuma a sa shi cikin yanayi makamancin wanda aka sa babansu. A'a, su dai suna buƙatar a yi ma iyayen nasu adalci.
Saboda haka suke kira ga al'ummar duniya gaba ɗaya baki ɗaya da shugabannin ƙasashen duniya da Majalisar Ɗinkin Duniya akan adibi halin da uwayensu suke ciki da idan rahama, kasancewar dukkan hujjojin da dalilan da sojojin da ke da kusa kujerar mulki suka bayar babu gaskiya a cikinsu. Tsaron ma da suka yi kwabai da shi ƙarƙashin jagorancin baban nasu, a cewar yaran cikin wasiƙar tasu, jami'an tsaro FDS 59 ne suka kwanta hannun dama, amma duk da haka babansu bai rungume hannuwa ba, ya ɗauki matakan da suka dace domin a daƙile wanzuwar ta'addanci cikin ƙasar mu ta Nijar. Alhali yanzu cikin shekaru 2